Bankin Duniya ya yi hasashen ne na ci gaba da samun taɓarɓarewar tsaro da rikicin 'yan bindiga da matsin rayuwa a ƙananan hukumomin jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma Adamawa har zuwa watan Mayun shekarar 2024. Hasashen bankin na zuwa ne daidai lokacin da ya bayyana cewa rashin nagartaccen tsare-tsaren tattalin arziki sun haifar da raguwar samun amfanin gona a Najeriya. Wannan dai zai shafi batun samar da hatsi a ƙasar. Bankin Duniya ya bayyana hakan ne a rahoton baya-bayan nan da ya fitar game da samun wadataccen abinci. Kiyasin hatsin da ake sa ran nomawa a Afirka ta Yamma da ta Tsakiya a bana ya kai sama da tan miliyan 6. An samu ragin kashi 2 cikin ɗari daga kakar da ta gabata, sai dai an samu ƙarin kashi 3 cikin ɗari na matsakaicin adadin a cikin shekara 5. Ana sa ran koma bayan zai fi tasiri ne a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da kuma Najeriya. A rahoton baya-bayan nan, Bankin Duniyar ya ce a tsakanin watannin Agusta da Nuwamba, ƙasashe da dama marasa ƙarfin tattalin arziki sun yi fama da hauhawar farashi kamar su Najeriya da sauransu. Da fatan Allah ya kawo mana ɗauki. Yusuf Umar Aliyu Gwammaja, Taskar Martaba daga Kano, Najeriya.